Ya ce mu gyara zukatanmu, kamar yadda malami, babban malami ya yi magana a cikin littafinsa Islahul Qulub na Sheikh Abdul Hadi Ibn Hassan Wahbi. Ya yi maganganu masu kyau dangane da gyaran gabbai da gyaran zukata. Ya ce hannu yana iya rashin lafiya. Fa maradul yadi an yata'azzara alaiha al-batsh, ya kasa kama abin da ya kamata ya kama. Maradul aini an yata'azzara alaiha an-nazara war ru'ya, ido ya kasa ganin abin da yake ya kamata ya gani. Amma mu musulmi an ce mu ga abin da Allah ya halatta mana. Harshe ya kasa yin furuci da abin da yake na ƙwarai, na daidai. Gangan jiki yana iya yin rashin lafiya idan ya kasa yi wa Allah bauta ko ya kasa yin abin da ya kamata yi. Allah ya faɗa da idanuwanmu da kunnuwanmu da ganinmu da zukatanmu. Akwai waɗanda Allah ya ba su su, amma kuma ba su da amfani, su da dabbobi duk ɗai. Walaqad zara'na li jahannama kasiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafiluna. Allah ya ce haƙiƙa mun halitta wa jahannama, mun shuka wa jahannama, mun tanadar wa jahannama da yawa daga cikin aljanu da mutane. Suna da zukata ba sa fahimta, suna da ido ba su ganin abin da ya kamata su gani na ƙwarai, suna da kunnuwa ba sa jin daidai, ba sa jin ƙwarai, ba sa jin Qur'ani. Yanzu akwai musulmin da wallahi ba a kunna mai Qur'ani, kana kunna zai ce kashe, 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 baya iya sauraron Qur'ani. Yadda ka kashe dan haka yake wallahi. Komai zai ji a duniya, amma wallahi bai zai ji Qur'ani ba. A motarsa kiɗa, a ɗakinsa kiɗa, a ofis ɗinsa kiɗa, a hanyarsa kiɗa, zamansa kiɗa, tashinsa kiɗa, kwanciyarsa kiɗa, makiɗi. والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. Halakakku taɓaɓɓu ke bin makiɗa da mawaƙa. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ce ba mu koya wa manzan Allah waƙa ba. Waƙa ba ta dace da annabi ba, kaɗe kaɗe da waƙe waƙe bai dace da annabi ba. Amma Ƙur'ani ka ƙaurace masa. Na sha faɗa a karatu, ina maimaita, yau a cikin al'ummar musulmi akwai wanda babu Ƙur'ani izu 60 a gidansa. Wallahi Ƙur'ani izu 60 daga Bakara har Nasi, bugaggen Ƙur'ani ajiyayye a gidansa, wallahi bai da shi. Sai juzu'i kaza, shi ma albarkacin 'ya'yansa suna zuwa islamiyya ne, amma babu Ƙur'ani a gidansa. Da haka ina ruwansa da sauraron Ƙur'ani? An gama da mu a yaƙi, an halakar da mu. Yau muna fama da matsaloli na yaɗa fima-fimai da aka kawo mana cikinmu. Fima-fiman nan malam kala-kala ne, da na Hausa da na Bature, har ma da na Indiyanci. Malam, duk wanda ya karanta fima-fiman nan ya gane su. Duk wani mai fim yana da manufa, yana da mission, yana da vision, suna da hidden agenda, suna da agenda wacce ke a bayyane. Malam, akwai fima-fiman da kwata-kwata an yi su ne don a yada Kiristanci. Yanzu nan, billahi azimu, ina ɗaki na yanzu ɗin nan kafin na fito, sai da na ga wani fim da ake yin sa da Hausa. Allah mai iko, wata tasha sai ga suna nuna kamar sun san zan yi wazi akan wani abu. Da Hausa suke magana, amma wallahi Kiristanci ake tallatawa. Malam, mace ce ta fito tana magana, tana ko addinin Musuluncin nan addini ne ba da bai da kyau, da Hausa, kuma muna kallo. Ko Musuluncin nan kuna masantawa mutane, mu muna tsoro mu shiga cikin Musulunci saboda kuna takurawa mutane, kun ce sai an saka hijabi, kun ce sai an saka kaza. Tana ɓata Musuluncin, tana denting image of Islam. Kuma muna sa kuɗi a danja muna saya muna kallo, kuma da Hausa ake yi. An ɗauko wani ƙabila, shi ma yana ƙoƙarin kaza, shi kuma an ɗauko wani ya kasa yin bayanin kyawawan ɗabi'u na Musuluncin, ya kasa. A tallata Kiristanci a cikin fima-fimai, kuma mu saya mu kalla, da na Turancin da na Hausan da na Indiyancin. Akwai wanda ana koya mutane addu'ar Yesu Almasihu a ciki, kuna kallo. Akwai wanda kafin a gama fim ɗin za a ainihin wato saka hoton cross cross bila adadin. Na zauna da wasu daga cikin masu yin fima-fimai na Hausa, suka ce wallahi malam, abin da zai baka tsoro a ƙasar nan, ka san cewa malam akwai hukumar da idan muka yi fim muka saka hijabi, muka yaɗa fim muka sa mace mai hijabi kirif daga sama har ƙasa, sai an kira mu an tambaye mu don me yasa muka sa hijabi. Wallahi a ƙasar nan, kun san me? Wai kar ma su tallata wani abu na Musulunci. Muka ce me yasa a fima-fimai Ake tallata coci coci, ake tallata Kiristanci, ba ma jin kuna tallata kiran sallah. Ku yi wani fim da zai nuna muhimmancin kiran sallah. Suka ce, malam, wallahi idan muka yi, mun taɓa yin fim muka sa kiran sallah a ciki, sai da aka kira mu aka ja mana kunne. Yaya za mu zo muna yaɗa wani abu na musulunci? Ai ƙasan nan ba ƙasan musulunci ba ne. Wannan duk wani ɗan fim da yake da kishin addininsa ya sani, kuma ku tambaye su. Kenan akwai wasu tsinannu matsiyata a gefe da suke taimakawa wajen mai promoting yaƙar addinin, ko da ta hanyar fima-fiman ne. Muka ce, ku ba ku da kishi, a ɗauko fima-fiman 'yan kudu suna yaɗa addinin su, suna yaɗa zina, suna yaɗa sata, suna yaɗa shan giya, suna koya shan burkutu, suna kaza. Ko ba za ku koya hijabi ba, ba za ku koya zaman aure ba, ba za ku koya mutunta iyaye ba, ba za ku koya kaza ba. Suka ce suna iya yin wani abu da ya shafi al'ada da za su inganta al'adun Bahaushe, amma in suka shigo da wani abun da yake na musulunci ne karara, akwai waɗanda suke tuhumar su. Kuma wannan magana na faɗa, a je a bincika haka ne ko ba haka ba ne ba. To zan ta maimaita muku, wallahi ruwa ya ci mu, ruwa ya ci mu, kuma an yaƙe mu, kuma an gama da mu. To akwai fima-fiman da kawai ana yin su ne ya za a koya mutane zina. Fim ne kuma na Hausa ko na Bature. Ba Allah ya ce wala taqrabu zina ba, kar ku kusanci zina? To a gidanka za ka zo a wayarka sai ka rinka kallon abin da zai koya ma zina a fili. Yanzu mace za ta zo, akwai fim yana nan yanzu, fim yana nan ana sawa a wannan wayar tawa, wasu sun yada shi, yana nan ana sawa. Wata yarinya ta zo da wani namiji suna magana a fili a ƙarara, abin da ba a faɗa take faɗa. Yana gaya mata, tana gaya mata, suna cewa kai ɗin banza, minti 10 ma ba za ka iya yi ba. A fili ya ce, ni za ki ce minti 10? Mu shiga ɗaki ki gani. A fim fa, a fim, a fim.
Kuma matar aure ce.
Wallahi tallahi malam, dan Allah jama'a ba ku gani ba?
Jiya ma na gani, matar aure.
To ga malam shaida ta, shaida na, ya ce ya gani.
Jiya jiya na gani.
Tana cewa ai baka so a shiga ɗakin ba.
Sai mijinta ya zo ya kwankwasa ƙofa.
Kwarai da gaske, gashi nan malam, a gidajenmu, a wayoyinmu ana yaɗawa. Yaƙar musulunci a cikin fima-fiman nan. Akwai inda za a koya sata, akwai inda ake koya liwaɗi, akwai inda ake koya hatta satar mutane ɗin nan da ake yi. Wallahi akwai fima-fiman da ana yin su ana koya mutane ya za su saci yan uwansu.
Da tsafi ma.
Ana koyar da tsafi a cikinsu. Yanzu wannan ya dace da addininmu? Ya dace da al'adarmu? Ya dace da ɗabi'armu? Kuma mu zo mu ajiye muna haskawa 'ya'yanmu suna kallon wannan abu. Akwai wani bature mai yin fim, aka tambaye shi, aka ce ka zama shahararre a cikin fima-fimai a duniya, don Allah 'ya'yanka suna kallon fim ɗinka? Sai ce sam, Allah ya sauwaƙe. Haka ya faɗa, arne ne. Ya ce to, aka ce to 'ya'yanka ba sa kallon talabishin ne, ba sa kallon fim? Ya ce a sati sau ɗaya ne ko sau biyu. Karatu suke a tsawon sati, Asabar da Ladi ne, shi ma awa ɗaya yake ware musu. In ya ware musu awa ɗaya, shi ma sai ya zaɓi fim ɗin da baya lalata tarbiyya. Duba arne ne ba. Sai ya sa musu awa ɗaya, suna gama sai ce su tafi je su yi ƙwallo, je su yi wasa. A cikin masu fim na Hausa shahararru sun zauna sun tattauna a junansu, shin dan Allah abubuwan nan da muke muna tirke 'ya'yanmu mu ce su kalla? Dukan suka yi ittifaki suka ce ba sa sa 'ya'yan su kalla, amma mu muna ɗiba muna ba wa 'ya'yanmu su kalla. Da haka da kanmu muke rugurguje addininmu. Kallon waɗannan fima-fimai da suke nuna tsiraici, ka ga mace balagaggiya mamanta a waje, ko namiji yana rungumanta, yana koya mutane cire musu kunya, a koya wa yara runguman juna. Yanzu kamar katun, katun, katun da ake sa wa yara, kun ga yawanci ana sa wa yara katun, to shi ma akwai kiristanci a ciki. Akwai koya wa yara ƙanana kiristanci, akwai koya wa yara ƙanana zinace zinace a ciki. Akwai katun ɗin da mata, wata mace ta zo wucewa kicin ɗinta, ta ga yaranta suna kallo, ita ta sa musu da kanta. Kawai sai ta ga wannan katun ɗin masu kama da aljanu, wani ya zo da gudu kawai ya kwanta da sunan mace ne, wani kuma ya zo namiji ne, kawai sai ya cire wando duk a katun, ya cire gabansa, ya cire mata wando, kawai sai ya zaro wani abu haka, kawai sai ya danne ta, kawai sai ya shiga jikinta, kawai sai ta fashe da kuka, ai ta fashe da dariya, kawai sai ya rungume ta. Yara suna gani kawai, 'ya'yanta suna kallo, sun yi haka sun nutsu. Sai ta ce ku tashi, sai ta kashe talabishin ɗin. Da kanta ta kira ni take gaya min, ta ce wallahi malam, a cikin katun akwai barna. Amma yau waye ya farga?
Yake bibiyar cartoon ɗin da zai sa wa ɗansa. Akwai tarbiyya? Wace tarbiyya? Tarbiyya islamiyya ne? Hatta games da ake yi, ba ana yin game ba? To ba za ka irga adadin cross cross da za ka gani a cikin game da yara suke ba da kwamfuta ko da television da kuma hoton coci coci da suke da game. Duka an gama da mu, muna bacci, ba mu ainihin waye ba. Don haka ga kuma bala'in da ya zo mana na shiga website daban-daban, kala-kala na barna da ta'adi, wanda ba za su irgu ba. Yaro ƙarami zai shiga website ɗin da billahi azimu malam, ubansa bai zai taɓa shiga ba ko bai san shi ba har ya mutu. Kuma a cikin wannan wayar, jama'a, ba abin da babu. Komai kake so za ka samu, komai. In ka ga baka samu ba, baka da data. Akwai wanda ma sun yi shi da yake matsiyata ne, ko ba data za ka shiga. Daka yara suna shiga intanet suna yin barna, suna koyo barna. Mala, a intanet ana koya mutane sata. A intanet za a iya koya maka fashi. A intanet za a iya koya maka luwaɗi. A intanet za a koya maka yahoo, ɗan yahoo, ɓarawon kuɗi. Za a koya maka 419, duk a intanet akwai. Kuma duka yaran mu suna zuwa suna gani, ba wanda yake tambayan su. Uba da kansa zai cire kuɗi masu tsada ya ba wa ɗansa ko ‘yarsa waya mai tsada da shi baya riƙewa. Daga cikin bala'in da yake damu mu yau, aka yaƙe mu aka gama da mu, shine bawa yara 'yan mata ƙanana manya-manyan wayoyi. Yarinya ƙarama budurwa tana riƙe wayan naira 700,000. Kun san yanzu akwai waya ƙwaya ɗaya naira miliyan 1? Akwai su. To kaji har ta kai da rabi ma. Ni ta miliyan 1 na sani. Wani ya ɗaga ta ce, "Kaga wannan malam, naira miliyan 1 ne cif cif." Amma ba za a iya irga yara 'yan mata nawa suke riƙe ba. Ubanta yana riƙe Nokia rakani kashi, amma ita tana riƙe wayar naira 500,000, 600, 700. Noma ta ta saya, kasuwa ta je ta saya, kasuwanci ta ta sai ta saya, me ta yi? Wani ne ya sai mata. Yanzu wanda ya sai mata wannan waya ta dubu ɗari kaza, idan ya neme ta a shimfiɗa ba za ta yi mai da'a ba? Dole babanta ta yi masa da'a, dole. Kuna nan kun zauna an ci ku da yaƙi a gidajenku, an mai da kai talaka, yaya ka ba ta ganin kimarka, tana riƙe waya mai tsadar da baka riƙewa. Wani ya zo ya sai mata waya mai tsada, wani ya sai wa wata yarinya waya mai shegiyar tsada, ya gani ce, "Kai, kai, kai, kai," ya ce, "Kawo." Hajiya ya kawo, ta ɗauka ta kawo, ya ajiye, ya ce, "Ba kyauta ya baki ba, za mu yi cefane da ita, mu siyo buhun shinkafa da tattasai da tumatir." Wallahi bai laifi ba. Wani kuma kiransa ya masa wani ya ce, "Kai, in ka sake sayan waya mai tsada ka ba wa 'yata, wallahi tallahi ba za ka aure ta ba har abada." Ya ce, "Ka banni iya tarbiyyar da na yi, in na ga dama in sai mata, in na ga dama in batta. In kuma sai mata za ka yi, ka gaya mun, sai in gaya ma irin wanda za ka saya mata wanda bai saba tarbiyyata ba." Wannan ta sa ‘ya'yanku suka wayi gari kuna kwance a gida kuna bacci ƙarfe 2, ƙarfe 3. Yaranku ‘yan mata ‘yan shekara 17 suna ta chatting da maza, suna video chatting, suna sex chat. Saboda kun bari an sai musu manya-manyan wayoyi. Ku yi haƙuri da wa'azi na yau, ku yi haƙuri da karatu na yau, na gida ne nake yi. Da haka yaran mu suka wayi gari ‘yan mata ba su da kunya, sun waye, sun fika wayewa, tare da uwarta. Kuma alfahari ake da wayar, ana tafiya ana wani kankaɗa ta haka, ya kakale, ya kakale, ya kakale, ana kankaɗa ta haka. Ina ma da babanki ne saya miki. Mun yi bincike mun tabbatar ta dalilin sai musu wayoyin nan yaran nan wallahi ake lalata su. Daman duk yarinya da ta zama kwaɗayayya, to ka tarar da ita a shimfiɗa kawai. In dai za a bata ta karɓa, ko za ta ce a bata, a bata, a bata, to wallahi zancenta ya ƙare. Ba mamaki ka ganta da cikin shege. Akwai samarin da suke zuwa su tura mata kuɗi don su ɗauki mutuncinta. Kana nan kana zaune ka miƙe ƙafa, kana baka fashin sallar juma'a da masallaci tsawon gaba, ka bar yarka wasu suna sarrafa ta. Wannan wani irin abu ne? Wannan ta samu ka wayi gari yau kullum sai an mana fatawa, wance an mata aure da ciki, wance an mata aure da ciki, wani ya kawo fatawa yaya aka yi matarsa ta haihu wata 5, wani ya ce wata 6 ta haihu, wani ya ce wata 5 da rabi ta haihu, wani ya ce da yawanci ciki ake musu malam, su tafi da ciki su je su yi aure saboda rashin kulawa da tarbiyya. Da haka da yawa daga cikin tunani da ake kawo mana Marasa kyau muna tsintar su ne a cikin waɗannan fima-fimai. Daga cikin abubuwa da ya kawo, suka kawo mana na illa, wato shine raba mu da Allah, da raba mu da son Allah, da kuma sanya mana son duniya, da rafkana, da ainihin wato fadawa cikin wato tabewa, da rashin tuba, da rage mana imani. Manzon Allah yana cewa innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu as-sawbu, fas'alu Allah an yujaddida al-iman fi qulubikum. Hadisi ne hasan, hasan wal Albani rahimahullahu ta'ala. Abinda ake nufi, imani yana iya dadewa a cikin zuciyar mutum, ya daɗe, ya tsufa. Annabi ya ce ku rinka jaddada imaninku. Ashe ana jaddada imani. Da me ake jaddada imani? Da riƙon Allah. Da me ake jaddada imani? Da bin dokar Allah. Da me ake jaddada imani? Da karanta Alƙur'ani. Da me ake jaddada imani? Da nisantan ma'asi da sabo da azzunub, da yawan yin addu'a. Allahumma inni as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqa. Ya Allah, ina roƙonka bani zuciya kubutacciya da harshe mai tsarki. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal isyana wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. A rinka wannan addu'a: Allahumma ya musarrif al-qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشى، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. Daga ƙarshe, na yi wannan bayani ne saboda wata masifa da ta tunkare mu a ƙasar nan arewa kwanan nan. Duk wanda yake bibiya zai ji cewar akwai wani mutum wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kwashe masa shiriya da albarka, ya zo ya yi wani fim, ko suka haɗu suka yi wani fim ƙarara da ke bayanin zina da yadda za a yi zina, ya za a koya wa yara zinace-zinace, yaya za a koya musu fasadi da ɓarna. Kuma ya ce sai ya nuna shi, kuma ya sake shi, kuma ya nuna shi din a YouTube ana gani. Har ma wata tasha ta ɗauki gabarar ita kuma za ta haska wannan fim ɗin. Wannan yake nuna cewa waɗannan tashoshi, duk da suna magana ne da yarenmu na wasu, amma wakilai ne na Yahudawa. Kawo su aka yi, aka kafa su don su taimaka wajen ainihin wato lalata wato ɗabi'unmu da lalata ainihin wato kyawawan tarbiyya da musulunci ya ainihin wato kafa mu a kansa. To don haka iyayena mata ko kuma iyayena maza duka, da mazan da mata gaba ɗaya, ina kira, wallahi ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Yanzu malam, idan aka samu yarinya mara tarbiyya, in dai kyakkyawa ce, lafiyayya ce, in Allah ya so ya yarda, sai kaga tana sha'awar ta shiga wannan harka ta me, ta fima-fimai, saboda ai amfani da kyawunta a nemi kuɗi da ita. Yanzu yarka ta wayi gari ana neman kuɗi da ita, a haska ta, a kwanta da ita, a rungume ta, a shafe ta. Bayan ta yi shekara 10 tana wannan abun, an daina yayinta, dan duk wani ɗan fim sai an zo an daina yayinsa. Ina ɗan wanzam? Ina Goloko? Suna kabari sun tafi. Yanzu an ce ka nemo fim ɗin ɗan wanzam, ba za a gan shi ba. Ina Goloko? Ba za a gan shi ba. An gama yayin, an tafi. Duk da alhamdulillah masu akwai sanity a cikin fima-fimansu. Yanzu fim ɗin ɗan wanzam zai burge ka, akwai abubuwa na kula da addini. Duk inda kaga ɗan wanzam da babbar riga da rawani, alƙalli ya tallata babbar riga, ya tallata rawani, ya tallata al'ada da ɗabi'ar Bahaushe musulmi. Kuma duk inda kaga matansu, ba za a gansu da tsiraici ba, za a gansu da lullubinsu, ko ba lullubi akwai atamfa yalwatacciya a jikinsu. Me yasa mu yanzu ba za a yi wannan ba? Ina fim ɗin Goloko? Suna kula ne da tarbiyya da wasu ɗabi'u na Hausawa. Haka masu kaɗe-kaɗen mu yanzu, in ka ji kiɗan ɗan ƙwairo, waƙoƙin ɗan ƙwairo da irinsu na Shata, za ka ga akwai tsarki idan ka haɗa shi da waƙoƙi.